An ce
ka ce.
Ganin yadda aka ci kasuwar zaɓen cike gurbin da aka dinga falli da kuɗaɗe a wasu jihohi a Najeriya, ya sa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata Peter Obi fitowa fili na ga 'yan Najeriya da ke sayar da ƙuri'a su cewa ganganci suke suna karɓan kuɗin jami'o'i da tallafi da tattagar tattalin arziki a matsayin kun da za su lamushe a kwana ɗaya, ƙasar kuma ta ƙara durƙushewa. Sai dai kuma tun aka ji gwamnatin tare Najeriya mana tabbatar da duniya cewa kuɗin da ta ware na tallafawa talakawan da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara na tura musu kuɗi a hannu suna dab da dira hannun talakawan da za a tura akalla talakawa guda 2,200,000.
A kasan kasa da ƙasa Amurkan da ake ta taɓurza da ita kallace a Najeriya kafin ta ba su biza ne ta bila tana tabbatar da cewa kafin ba da biza sai ta bibi sashin sadarwar duk wanda za ta baiwa biza na shekaru 5 ta ga abin da ya kwaba. Amma ita hukumar hana zarmiya da waƙa cika ta ci da sauran laifuka ta ICPC ce dai take ƙara haske wa 'yan Najeriya cewa hukunta masu aikata cace rashawa ba zai magance cin hanci da rashawa kurum ba. Amma shi Bayo Onanuga da ya kalli yadda aka gudanar zaɓuka na cika make na daɓile na wasan tarawa haɗakan ADC. Cewa gashi nan dai an yi haɗaka amma an tashi ba nauyi.
Ganin yar galagalar garajen gabzar jam'iyyar haɗaka ta ADC a tarayyar Najeriya cewa ba za ta samu waraka ba in ta gama zaɓen fidda gwani, don wasu 'yan jam'iyyar idan suka sha ƙasa ba za su bi ta ba. Ya sa jam'iyyar bara tana ɓamɓare ɓamɓorin ɓoye-ɓoye tare da gaya wa duniya cewa ta riga ta girka girki, har ma ta fara tunanin fitar da tsari ko dai na karɓa-karɓa ko na ɓangarorin da za a baiwa takara. Tare mai cewa akwai ganganci ma na gangan a ce za a auna nauyin jam'iyyar ADC da zaɓen cike gurbin da aka yi a wannan ƙasa.
Duk kuɗin gabatar da gangamin ta sanya jam'iyyar PDP ta kafa kwamiti na mutum 110 da ta ce zai bibi yadda za a tsara tsarin tafiyar. Na gangamin da ita gefe guda fada shugaban kasa take ƙirga nasarori na Malam Nuhu Ribadu ta ce ya fi fatattaki tsaro. Har ma dai an hangi jigo a jam'iyyar APC yana kara cewa kudu maso gabashin kasa na fa gwamnonin su tare da Tinubu suke a 2027.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne zamu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Litinin na 458 daidai. Da alamu dai Najeriya da dama sun riga sun zagar wajen zunguro gwamnati da sauran wanda suka tura don wakilci da shirin fita fagen fafata zaɓuɓɓukan da za a Najeriya, saboda an ce 'yan Najeriya sun fara zuba kurna wajen ganin sun sabunta ko kuma sun yi sabon katin kada ƙuri'a a wannan ƙasa, saboda kimanin sa'o'i 7 kacal da hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ta buɗe shafinta na yin rijistar katin kada ƙuri'a, sai ga 'yan Najeriya akalla guda 69,376 waɗanda cikin sa'o'i 7 nan sun riga sun nuna sha'awa, sun cike dukkanin sharɗan da ake nema da nufin ganin idan Allah ya kai mu ranar Litinin ta sama, wato 25 ga wannan wata da muke ciki, sun bayyana a zahiri dan ganin sun yi katin kaɗa ƙuri'ar su ma a dangwala da su. Wannan zubar kurnar katin kaɗa ƙuri'a kuma na zuwa ne a dai lokacin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya fice daga Najeriya ya dira a Japan ɗin da zai halarci wani taron ƙasa da ƙasa da za a yi domin tattauna batutuwan da suka shafi ci gaban Afirka. Sanarwar fadar shugaban ƙasa ta ce Bola Ahmed Tinubu da ya ja tawaga dai zai halarci wannan taro na tattauna batun ci gaban Afirka ne a ƙasar ta Japan, domin jaddada matsayin Najeriya da kuma da za a jefo mata wani abin talashin da daga nan kuma zai ci gaba da ziyarar da zai kwashe kwanaki 2, daga nan kuma kawai sai ya wuce Brazil, kafin dai daga bisani ya gama duk abin da zai dawo wannan ƙasa. Sai dai kuma shi shugaban majalisar dattijan tare Najeriya Godswill Akpabio da ya riga ya zare jiki daga Najeriya ya fice, ake ta kwarmato da kororotan cewa ba shi da lafiya, ya je duba lafiya ne, bayyana yana baje bayanin bayyana wa 'yan Najeriya cewa ƙarya ce fa tsabar tsantsagwaranta cewa ba shi da lafiya, lafiyar shi sumul, kuma gashi ya dawo kowa na gani. Akpabio da ya samu tarbar wasu magoya baya ce ya zama wajibi ga 'yan Najeriya Cewa ya dawo sun mulluƙi kuma ba abin da ya samu da shi, a hasali ma ya je lafiya ya dawo lafiya. Yana mai tabbatar da 'yan Najeriya cewa irin yawo da yamna ke yaɗawa fa ƙarya ce kawai da kame kame. Game da maganar kiran tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ƙara taka takara a karo na biyu kuwa, tsohon ɗan masarjan tare Najeriya shiya ta biyun jihar Kaduna, Sanata Kwamar Shehu Sani Kanga, yana jan kunnen tsohon shugaban ƙasa Jonathan cewa kada ya gangancin ganin ya gangara gangara da taka takara ta shugaban ƙasa a zaɓen shekaru 2027. Da Sanata Shehu Sani ya jaddada wa Jonathan cewa akwai jalli joga, domin PDP da Jonathan ɗin ya yi wancan jan kiri nashi a wancan lokaci yanzu ta riga ta ragargaje ta rarrabe. Da cewar Sani, idan Jonathan ya ƙara taka takara kawai mamaki zai sha. Ko da tuni kuma aka ji ɗaya daga cikin masoyan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ɗin, kuma ɗaya daga cikin masu sharhi a kawai labaru, sannan lauya a Nigeria, Deji Adeyanju, na gaya 'yan Nigeria cewa batun ma maganar taka takarar tsohon shugaban ƙasa Jonathan an riga an jingine ta. Adeyanjun da ya ɗare dandalin shi na X, wato Twitter, ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa Jonathan dai ba shi da wata sha'awa ta taka takarar shugaban ƙasa kamar inda ake ta faman yaɗawa. Sai dai kuma a jihar Sokoto har yanzu ana nan ana ta fama ne game da jirgin ruwan nan da ya tuntsire da mutane 51. Domin jami'an ceto waɗanda suka tuntsire a cikin jirgin ruwan sun ce har ya zuwa yanzu dai mutum 26 ne aka yi sa'a da nasarar tsamuwa, amma mutum 25 har yanzu ba a san ina suke ba. Da cewar shugaban hukumar ba da agajin gaggawa na Najeriya shiyar jihar Sokoto, Mr. Aliyu Shehu, yanzu haka dai ana ci gaba da sanar da makwabta, kuma masu ƙoƙarin kwakulo waɗanda suka riga suka nutse a ruwan suna ta ƙoƙari. Yana mai cewa dama dai jirgi ne ɗauke da kayan abinci da mutane 51 ga kuma babura da sauran kayayyaki, wanda bayan an nutsa cikin ruwan kuma ya nutse ya kifar da mutane. A jihar Katsina kuma rahotanni ke cewa wasu waɗanda 'yan bindiga suka sace amma suka yi sa'ar sulalewa suka fice daga hannun 'yan bindigan, akalla kimanin mutane 62 sun auna arziki ne biyo bayan barin wuta da ragargazar da sojojin sama da na ƙasa suka yi wa 'yan bindiga a wata mafakar 'yan bindigan da ke karamar kumar Ɗan Musan jihar Katsinawa. Ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida ta jihar Katsina ta tabbatar da cewa gaske dai 'yan bindigan da suka tattara wasu mutane da suka sace a 'yan kwanakin nan sun gabza karo da tasgaro lokacin da sojojin Najeriya suka fara buɗe musu wuta ta sama, sannan suka fara gargaza su ta ƙasan da suka dafa suka bar waɗanda suka sace, inda a nan ne aka yi sa'a waɗanda aka sacen kuma suka silale har su 62. Yanzu haka kuma guda 12 ma suna asibiti suna karɓan magani. Maganin kuma amma na tsallakewa daga Najeriya zuwa ƙasar Amurka ne ke gabza karo da tasgaran da aka ji ofishin jakadancin Amurka a Najeriya na tabbatar da duk ɗan Najeriya da ke son zuwa Amurka cewa dole ne sai ya kawo bayani na shekaru 5 a shafin shi na sada zumunta, wanda ofishin jakadancin zai duba domin tantance aƙida da manufofin wanda yake son ya ƙetara Amurkan kafin a bashi takardar izini na shaidar ganin ya shige Amurkan baki ɗaya.
Da Najeriya da yango ofishin jakadancin Amurka a Najeriya yana ƙara hasken cewa magana fa na zahiri dole dole yi bayani kan ƙarin sharɗa da za a yi amfani da su kafin a bai waɗan Najeriya biza. Wai ja yake cikin waɗanga sharɗa akwai maganar nan ta cewa dole dole ya tsibe dukkanin jakwaɓan da ya buga a yanar gizo-gizo. Kaga kenan sashin sadarwar shi na yanar gizo-gizo za a bi. Kyakyacewa ya da dariya ya ce Allah ya ƙara. Ga masu son zuwa Amurkan kenan sai a tattara a biƙa musu silaci, amma ga Banajeriyan da ke buɗan da tukunya ai wannan bata shafe shi ba, ba kuma zai kalle ta a matsayin matsala ba. Bai muradi ko bai da hanyar zuwa Amurkan, bare a lacce shi a ce ya kawo abin da ya kwaba a yanar gizo-gizo sashin da yake sadar da zumunta da yan uwa. Amma kuma mene da ɗan Najeriya ya ce zuwa Amurka nan ba ci gaba ne a wurin waɗanda suka san hakan, domin dai ko ba komai za a ce ka waye, ka koke, ka kwadalle a duniya. Amurka kake zuwa ko Amurka kake zau.
To sai dai game da zaɓen cike gurbin da aka yi a mazaɓu guda uku a jihar Kaduna, jigon jam'iyyar APC a jihar Kaduna kuma Sardaunan Badarawa Santurakin Hausa Honorable Usman Ibrahim ne ya bayyana yana baje bayanin bayyana wa duniya cewa wajibi a jinjina wa gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna saboda irin nasarorin da jam'iyyar APC ta samu na lashe zaɓen cike gurbin da aka rankata kaf a jihar Kaduna.
Da Sardaunan Badarawa ya ce wannan kuma na da alaƙa da irin sauye-sauye da gwamna Malam Uba Sani ya kawo a jihar Kaduna.
Ka san ni wannan lokacin da yake takarar sanata ba inda ban zagaya ba. Wannan abu hannu ɗaya bai ɗaukan ɗaki, bai ɗaukan jinka. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, kadimin siyasar jihar Kaduna, ka san akwai kadimin Islam na jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje. To shi gwamnan jihar Kaduna duka ya haɗa kadimin shi ma Islam ne na jihar Kaduna gaba ɗayanta, da kuma kadimin siyasar jihar Kaduna ne mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani. Abin da nake son gaya maka, Malam Uba Sani ɗan siyasa, yana da kyau mutane su gane da wanda ba ɗan siyasa ba, technocrat da ɗan siyasa wanda ya san cikin can waje akwai bambanci. Bambanci nake son gaya maka shine Malam Uba Sani shi ke bin mutanen jihar Kaduna bashi, shi ke bin yan Birnin Gwari, yan Cikun, yan Kajuru, Kaduna North, South da Igabi da Giwa. Wannan zone ɗin namu, zone 2, zuka gama guda bakwai. Malam Uba Sani ba tun yau yake masu halarci ba, tun lokacin yana sanata na wannan yanki na. Dan siyasa ne, ya san siyasar nan, ya san yadda yake ta. Kuma wannan mulki da kake ga mutane ba su gane ba, Allah ke ba da mulkin ga mutum. In lokacin ka yayi ya wuce, ka bar shi a lokacin ka ya wuce. Malam Uba Sani ya fito ya gaya mutanen jihar Kaduna akwai gwamnoni da na baya, ya ce sun iyaka ƙoƙarin su wasu. To shine shugabanci, ba zai zagi wani shugaba ba. To kaga adalci kenan, kaga mutunci kenan, kaga daraja kenan.
Honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa, abin da ke ba 'yan siyasa mamaki yadda aka ga wannan zaɓe na ƙananan hukumomin Cikun da Kajuru wanda yake ya shafi wannan shiya taka, shiya ta biyu, sai kuma aka ga ka tafi wa'annan wurare domin ƙara tabbatar da cewa an zaɓi jam'iyyar APC. Shin kai me yasa baka zauna a gida ba ka ji sakamako, kuma sai ka zagaya da kafarka kuma ka gane wa idanunka?
Mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, wannan Cikun Kajuran nan da kansa ya fito yana kamfen. So mu magoya bayansa da muke kaunarsa tsakaninmu da Allah, ai ba za mu tabbar ba za mu so ci jira cewa Malam Uba Sani ya ji kunya wannan zaɓuɓɓuka da za a yi ba. Saboda dan halal dan halacci, wanda ya san halal ya san nashi, ya san nawa. Mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, ni Sardaunan Badara, Uba Sani nawa ne. Kuma babu dalili da zai sa yau Uba Sani ya fito yana neman alfarman al'umma, kuma al'umman nan ta gefen mu ne, kuma al'umman nan nan nike so da yardan Allah 2027 in takarar sanata, sannan kasa fita da kaina da ajihuna in taimaka ma al'umman wannan yanki namu. Kaga ba mu yi masa adalci ba, ba mu taimaki kanmu ba, mu taimake shi ba. Shi Allah ya masa gwamnan jihar Kaduna, Allah ya masa sanata. To mu ma fatan mu Allah ya maida shi gwamnan jihar Kaduna shekara ta 2027, Allah ya masa don Badarawa sanata na wannan shiya namu shekara ta 2027 da yadda Allah.
Wannan al'amarin shine ya ba ku ƙarfin gwiwa kenan, kuka ga cewa ku fito kan jiki kan ƙarfi, ku ba ku zagaya, ku kauce ma inda ke da alaka da cikin gari, ku tafi can inda ake ganin cewa kamar a wajen gari ne, ko al'amarin yake?
Wani kamanta ne a shiya ta ce zone din, zone ɗina ne ai. Zone ɗin da nake so in jagoranci al'umma ne. Zone ɗin da nake so in ma al'umma abin da suke so. Ni manufata na wannan takara da nake so 2027 in yi, manufata in taimaka ma talaka.
To amma yanzu yadda wannan al'amari da kuma tsayuwarku da kuma jajircewa, cikin hukuncin Allah gashi an kawo wannan ƙananan hukumomi guda biyu na Cikun da Kajuru da ma kuma sauran inda jam'iyyar APC ta yi nasara. Kuna ganin cewa wannan wani al'amari ne da ba a wata jam'iyya ba ta taɓa cin zaɓe a wannan wuri ba in banda Labour Party, yanzu kuma jam'iyyar APC ta anshi wa'annan ƙananan hukumomi. Kai a matsayin ka dan wannan yanki, me za ka bayyana kuma wani irin godiya za ka yi mai girma gwamna?
Bari faɗa maka, mai girma gwamna dan siyasa ne. Mai girma gwamna ba ka shiga cikin ɗaki kulle ko ka ce kana neman al'umma. Mai girma gwamna, ko kai ɗansa na cikin sa ne, ba ka da jama'a, wallahi ba zai support ka ba, wallahi ba zai support ka ba. Ka fito ya gane cewa kana da mutane. Shi ma ai ba kwance bai samu gwamnan, ba kwance bai samu sanata. Ka manta a baya 2019 mu nawa ne muka yi takara? Mu wani shida muka yi takara. Sai zaɓen nan da aka yi na gwamnan jihar Kaduna, dukkan mu gaba ɗayan mu shi ya zama na farko, ni ya zama na biyu a wannan zaɓe, a wancan zaɓe na 2019. To saboda haka inda bai san siyasan nan ba, ya za a zama na farko? To saboda haka shi ɗan siyasa ne, ya san siyasan nan.
Jigon jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa, Santurakin Hausa kenan. Lokacin da yake jinjina ga gwamna Mara Ubasan jihar Kaduna biyo bayan nasarori da jam'iyyar APC ta yi a zaɓukan cike gurbi guda uku ranka ta kaf da aka a jihar Kaduna. Da Sardaunan Badarawan ya ce wannan ya cancanci yabo, kuma yana ƙara tabbatar da duniya cewa al'umma suna imani da amanna da sauye-sauyen da gwamnatin gwamna Malam Uba Sani ke kawo al'ummar jihar Kaduna.
To sai dai daga ta hukumar hana zarmiya da waƙa cika daji da sauran laifuka ta ICPC, hukumar ta dai ta bulla. Tana karaska cewa dolen dole ta fito karar ta yi bayani tiriyan tiriyan na cewa irin tsare-tsaren abu baɗan da ake kallon su a matsayin hanyoyin yakan hanci da rashawa ba fa su ne hanyoyin yakan cin hanci da rashawa na garanta ba. A cewa ta magana fa na cewa a hukunta waɗanda suke aikata cin hanci da rashawa. Idan ma dai shi 'yan Najeriya suke ɗauka a matsayin yakan hanci da rashawa, to Fa sun fahimci ya kacace rashawa a wuce. Akwai 'yan Najeriya da dolen dole ana ji ana gani hukunta su ba fa zai fa da ɗa mai ido ba. Amma dai hukuntawa yana ɗaya daga cikin ɓangarorin da ya kamata a kalla wurin yakacin hanci da rashawan. Amma jagoran na ICPC Musa Ali ya ce akwai dai hanyoyi da daman gaske da muke bi wurin tabbatar da ganin cewa mun fito da tsare-tsaren da zai yakar mana cin hanci da rashawa ba tare da al'ummar Najeriya sun ɗauke mu a matsayin abokan gaba ba. Akwai dai ƙasashen duniya gogaggun da suka kware aikata hanci rashawan da muke kwafan yaƙar ta wurinsu. Muna kuma ganin cewa ba fa dolen dole ba ne sai an hukunta waɗanda suka aikata hanci rashawa sannan za a tabbatar da cewa ana yaƙi da cin hanci rashawa. Can kuwa daga fadar shugaban ƙasa shi Bayo Onanuga da fadar shugaban ƙasa na da ya ɓulle na wasan dare. Da ma dai gwalo haɗaka jam'iyyar ADC da ya ce an fa fara da ƙabar haku. Domin dai gashi nan zaɓe na cika maken da ya gudana kiri da muzu dai haɗakan nan da ke tafuffuka da cika baki. An wayi gari dai an gudanar da zaɓe amma haɗakan nan bata iya tsina na komai ba a tsarin siyasar wannan ƙasa. An fa buga zaɓen da ya kamata a ce haɗakan ta motsa domin nuna ƙarfin kwanjinta, amma kiri da muzu abin ya ci tara. Jam'iyyar APC dai ta lashe guda 12 cikin 16 na kujeru da aka gudanar da su a majalisun dokokin jihohi, salin da jam'iyyar APGA ta samu kujeru guda biyu, sai jam'iyyar PDP da jam'iyyar NNPP da kowannensu ta samu guda. Da wannan Bayo Onanuga ya ce kun da ya zo kun surfa wa 'yan Najeriya ƙarya da ƙarairayin cewa kuke da siyasar Najeriya. Gashi kuma an zo fagen siyasan an wayi gari an leƙa ba a ga 'yan jam'iyyar haɗakan ADC ba. Babu abin da kuka iya tsinanawa a siyasan cadaka, dole dole mu tabbatar muku da cewa tsarin ku fa 'yan Najeriya ba su karɓe shi ba. Cakuwa a gefe guda karamar hukumar Kubau ɗin da taro na kaddamar da rabon taki ya gudanar ne dai kansilan aiki gona da wasu mata da suka amfana suka bula suna yabawa. Har ma matan na haƙaƙe cewa su suka zaɓi gwamnatin Malam Dr. Uba Sani da kai sha kurumin shi karamar hukumar Kubau fa tashi ce.
Sunana Aliyu Ibrahim, wanda kowa fi sani da Alin Fata, Supervisory Councilor na Agric and Forestry, karamar hukumar Kubau. Da farko, wannan rana rana ce ta farin ciki, kuma wannan rana ce wanda tarihin rayuwa na da talakawa gabaki ɗaya ko in ce al'umman karamar hukumar Kubau ba za su manta da shi ba. Duba da yanayin yadda mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, balaraban gwamnoni kuma adalin gwamna mai son ci gaban al'ummar na jiha gabaki ɗaya, ya zo ya ba da takin na zamani kyauta domin a tallafa wa al'ummar karamar hukumar Kubau gaba. Wanda yau na sani al'umma shaida ne, ga ma karamar hukumar Kubau ma mun zo gabatar da namu kamar yadda wasu ƙananan hukumomi suke gabatar da nasu. A mai girma shugaban karamar hukuma da tawagansa, mai girma Bayis da shauran kansil da mu supervisory kansila da kansiloli, mun rufo mar baya domin kaddamar da wannan rabon takin na mutane karamar hukumar Kubau baki ɗaya.
Yaya gamsuwar mutanenku da wannan taki, musamman yadda ake raba shi ba tare da biyan kuɗi ba?
Ai wannan abin nasara ne, kuma tunda nake ne a karamar hukumar Kubau na daɗe ban ga al'umma suna farin ciki da alba. Ina mai tabbatar maka al'umma da dama, wallahi wani bawan Allah da na ganshi yana zubar da hawaye, nake tambayar shi, bawan Allah, me ke faruwa? Na ɗauka wani matsala ne na laruran da bai wuce ɗan kuɗi kaɗan a bashi ba. Yace wallahi wannan takin yake zaman jira. Ana bashi nashi ya ƙara fashewa da kuka, ya ce yau gonan shi alhamdulillah. Kuma wannan nasara ce, ya taho da shi da iyalan shi baki ɗaya suna murna, suna san barka, suna Uba Sani so biyu ne. Ba komai haifar da hakan ba saboda tausayin mai girma gwamna na jin kan al'ummansa.
Magana Adama Yakubu, Kubau Local Government. Gaskiya muna godiya, yau wannan rana ta Litinin rana ce ta farin ciki. Muna godiya ta musamman ga gwamnatin Malam Uba Sani, Sanato Malam Uba Sani, a ƙarƙashin jagorancin Bashir Suleiman Zuntu Akanta General da shugaban ƙaramar hukumarmu Musa Sale Banki. Wannan rana muna farin ciki mu mata da aka nuna mana soyayya domin cewa ana yi da mu, mun san ana yi da mu, kuma siyasar nan mu ne. To gaskiya muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan taki ba mana, Allah ya saka da alkhairi.
A wasu na cewa sai an ba da kuɗi sannan ake ba da wannan taki.
Ƙarya, ba maganan wai sai an baka taki gaba da kuɗi, babu wannan maganar a Kubau.
Kuma da gaske buhu biyu ake bayarwa?
Buhu bibbiyu ake ba mu taki, kowa aka ba zai ɗauki kayan shi, yana ya ɗauki kayan shi. Gashi nan ana ba mu mata Ga rukuninmu nan ana ba mu taki, ga list ɗin sunayenmu nan da muka yi. Wallahi muna wa Sanato Malam Uba Sani, gwamnan gwamnoni, wallahi gwamna mai yi da mata a jihar Kaduna. Muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi.
Wani albishir kuke mishi?
Muna maka albishir, Malam Uba Sani, 2027 wallahi wallahi zaka sha mamaki fiye da yadda baka zato, sakamakon ɗanka wallahi mai kishinka, Akanta Janar Bashir Suleiman Zuntu. Wallahi mu ya riga ya gama mana komai.
Wani mamaki gwamna zai sha da kuka ce zai sha mamaki?
Mamakin da zai sha, wallahi kuri'a sai yayi kaman ya gudu, wallahi ya fara ganin ruwan kuri'u na mata.
Ba shi da matsala a Kubau
Ba shi da matsala a Kubau, wallahi indan mata ne je ya bacci.
Sunana Sa'adatu Hajiya Sa'adatu Muhammad. Farin ciki da wannan rana saboda mu manoma muna godiya da shugabanninmu da gwamnan Kaduna mai girma Sanata Uba Sani. Ba abin da za mu ce mai sai mun gode, Allah saka da alheri. Taimakon da yake yi, Ubangiji Allah ya ƙara mai jagoranci.
Wasu daga cikin tawagan matan jam'iyyar APC kenan da suka amfana a wurin rabon taki na majalisar karamar hukumar ko suke jinjina gwamna Malam Dr. Uba Sani da madayan koren tabbatar mishi da cewa ana tare, kuma ya kwantar da hankalin shi, za su yi dukkanin mai yiwuwa wurin tabbatar da nasarar shi a zaɓuka da ke tafi.
Daga dagar dargar da kumar jam'iyyar haɗaka ta ADC da ake cewa ta ba da kunya a zaɓukan cike gurbin da aka yi a faɗin Najeriya kuwa, jam'iyyar ADC ce ta ɓara tana gaya wa duniya cewa ta yi mamaki na wasu 'yan Najeriya da ke neman ɗora ta a ma'auni da zaɓen cike gurbin da aka yi, alhalin a wasu guraren ma ba ta tsaye da 'yan takara ba. Har ma ADC da ke magana ta bakin mai magana da yawunta Malam Bolaji Abdullahi da tabbatar da 'yan Najeriya cewa ai zaɓen gwajin kwanji na jam'iyyar haɗaka ta ADC sai idan Allah ya kama zaɓen shekarar 27 da ADC za ta gama kafa tirakun tabbatar da ta tunkuɗe Tinubu. Bolaji ya ce abin da ya kamata 'yan Najeriya su gane, kwama cala da kwaɓa aka kwaɓa a ranakun zaɓen cike gurbin da ya ce kowa ga yadda ake ta ciniki da cinikayya ƙuri'u da kuma yadda aka dinga rinto da rimba-rimba ga rigingimu a akwatunan zaɓe a zaɓen da aka yi na cike gurbin. Da ya ce wannan zaɓe dai idan ma akwai wani ma'auni da za a ɗora shi shine ma'aunin shara. Ya rame cewa kuma duk da aka da ce sun tsare ɗan takara ma da an sha mamaki. A saboda haka Bolaji Abdullahi ce a gaya wa duniya jam'iyyar ta ADC ta haɗaka fata shirya za kuma ta ba da mamaki da zaran an tafi dandalin dire zaɓe. Game da magana da ake na cewa ai haɗakar ma tana cikin haɗari na ganin cewa 'yan takara ne a ciki ba 'ya'yan jam'iyya ba. Ganin yadda Alhaji Atiku Abubakar ke son taka takara, Peter Obi ke son taka takara, Amaechi ke son takarar shugaban ƙasa. Wanda ake cewa duk wanda ya faɗi ba zai haƙura ya bi sauran kamar yadda aka gani an taɓa yi a baya ba. Ya sa jam'iyyar ADC ta ɓara tana tabbatar da duniya wannan rana ta Litinin cewa ya kamata 'yan Najeriya su gane fa akwai setin da ta ɗauka na tabbatar da ta tunkuɗe dukkanin damuwa ko da an gama zaɓen fidda gwani. Mataimakiyar mai magana da yawun jam'iyyar ta ADC a tarayyar Najeriya, Jackie Wayas, ita ta bulla wani rana ta Litinin tana tabbatar da wata jarida cewa a gaskiyar magana Peter Obi, Atiku Abubakar da Rotimi Amaechi suna da matuƙar sha'awar taka takara, amma ba wani wanda ke da mugun buri. Saboda zaɓe za a tsage na fidda gwani na gaskiya. Har ma an ji Jakin na jaddada wa Najeriya cewa akwai yiwuwa fa na ganin ma an yi karɓa-karɓa ko tsarin mika mulki ɓangarori daban-daban. Ta yadda kawai za a ce ɓangare kaza ne zai fitar da takarar shugaban ƙasa, ɓangare kaza mataimaki, ɓangare kaza shugaban jam'iyya, ɓangare kaza sakatare, ɓangare kaza, a rarraba mukaman kawai kamar yadda ake yin zoning a sauran jam'iyyu. Da a cewar jam'iyyar haɗakar, wasu kuma na cewa kawai a bar shi a baje a faifai kowa tashi tafi shashin. Da mataimakiyar mai magana da yawun jam'iyyar haɗaka ta ADC a tarayyar Najeriya ke tabbatar da 'yan Najeriya ko ma dai me zai faru ba za a ga rikita-rikita da rigima cikin jam'iyyar ba idan an zaɓen fidda gwani. Duk wanda ya nasara zai ja sauran su tafiya, kuma wanda suka sha ƙasa za su miƙa wuya don tabbatar da an tattagi Najeriya zuwa tudun mun tsira.
To sai dai can daga jam'iyyar PDP, jam'iyyar ce dai ta bala tana tabbatar da cewa maganar gudanar da gangamin jam'iyyar PDP ya zaka ta riga ta shirya tsari na kafa kwamiti na mutum 110 da za je su tsara tsararren abin da zai kana taron gangamin jam'iyyar PDP da zai gudana a Asabar da Lahadi 15 da 16 ga watan Nuwamban 2025 a Badun ta jihar Oyo. A cewar jam'iyyar PDP ta bakin kakakin ta Kola Ologbondiyan, kwamitin dai zai lura da yadda za a tsara wannan gangami da zai ga tarin jirin jan taragwa 'yan jam'iyyar PDP. Kuma dai tuni za a gudanar taruka da daman Gaske domin tattaunawa da yin matsaya da madai karkasa kwamitocin da za ci gaba da ayyuka. Amma dai shugaban wannan kwamiti a yanzu shi ne Ahmadu Fintirin Adamawa. Sai Sanata Ademola Adeleke, mataimakin shugaban kwamitin, da Kabir Tanimu Turakin da shi ma dai mataimakin shugaba ne na kwamitin. Sauran sa da Sakatare Peter Mba, sai shugaban kwamitin amintattu Adolphus Wabara. Membobi sun haɗa da Atiku Abubakar, Sanata Bukola Saraki, Sanata Bala Muhammad, Sanata Ifeanyi Okowa, Samuel Ortom, Aminu Waziri Tambuwal, Udom Emmanuel Nyesom Wike, Sanata Gabriel Suswam, Liyel Imoke, Sanata Olagunsoye Oyinlola, Dr. Olusegun Mimiko, Emeka Ihedioha, David Mark, Sanata Anyim Pius Anyim, Sanata Ahmad Makarfi, Sanata Ibrahim Shehu Shema, Sanata Gabriel Aduku, Tunde Ogbeha, Sanata Abdul Ningi, da sauran jigajigai da jam'iyyar PDP takarar kayo. Alhali wasan 60 suka ce suna cikin haɗa kan jam'iyyar ADC. Amma dai an ga sunayen suna karkai na cewa suna cikin 'yan kwamitin da zai shirya gangamin na jam'iyyar PDP. Can kuwa tunufa da shugaban ƙasa ke ƙarin haske cewa dolen dole ta yi barbaje bajen baje nasarorin tsaro ƙarƙashin Malam Nuhu Ribadu da ke zama baiwa shugaban ƙasa shawara kan fannin tsaro. An samu nasarori da daman gaske, gashi nan watanni 25 kenan da Malam Nuhu Ribadu ya faɗa ofishin shi. Amma dai alƙalin ma na tsiba cewa irin yadda tsaro fa ya samu kaburi zuwa shugaba Tinubu, yanzu tsaron ya samu sauwa-sauwa. Nasarori ne ga sanar da daman gaske ana ci gaba da samun su, ko Malam Nuhu Ribadu ke jagorancin. Da zaka dai ana riƙe da gaggagaggan 'yan ta'adda, wasu an kashe su, an fitar da tsare-tsare na tsaro aikin kudu maso gabashi, arewa maso gabashi, arewa maso yammaci da ma dai dukkanin yankunan da ake ci gaba da kai kawo. Na takulkujin matsalolin tsaron da Malam Nuru Baɗafa ya riga ya kai ɗaukin da lamurra sun yi sauwa-sauwa a Najeriya. A game da maganan goyon baya a jam'iyyar APC wa gwamnatin shugaba Tinubu har gaban 2027. Minista na ayyuka David Umahi ne dai ya bule na tabbatar da cewa gwamnoni na kudu maso gabashin ƙasar nan sun farga sun gamgame, sun kuma tabbatar wa da duniya cewa suna tare da shugaba Tinubu. A 2027 za su yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da nasarar shugaba Tinubu, za kuma su yi fafutukan tabbatar da ganin cewa sun tattara goyon baya da magoya bayan su domin zaɓin shugaba Tinubu a 2027. A daka tun wuri masu farfagandan cewa kudu maso gabashi ba su tare da shugaba Tinubu su canza tunani. Hakika kudu maso gabashin suna tare da shugaba Tinubu a kowane fanni.
Daga tsaunin tsare tsarin tsafa tsanin tsame yana jan da ake ganin suna cikin tsananin tsadar rayuwa da suke karɓan kuɗi wajen zaɓe kuwa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na zaɓen da ya gabata a cikin jam'iyyar Labour, Peter Obi na jam'iyyar haɗaka ta ADC ne. Ya bayyana na baje bayanin bayyana wa 'yan Najeriya cewa a gaskiya saye da siyarwa da ake na hada-hada na ƙura a Najeriya, kamar yadda aka gani a zaɓukan cikin gurbi fa, yana da matuƙar haɗari a Najeriya. Da Peter Obi ya ce dole ne mu fito fili mu ga 'yan Najeriya cewa kada su ci gaba da ganganci na ganin sun karɓi 'yan kuɗaɗen da ba za su tsinana musu komai ba a matsayin kuɗin sayar da ƙuri'ar da za su yi zaɓe. Peter Obi da ya ɗare a dandalin shi na Twitter, wato X, a wannan rana ta Litinin, ya ce akwai damuwa matuƙa ganin cewa yanzu dai ga 'yan Najeriya nan suna ta katin kaɗa ƙuri'a. Yana kuma ƙara ƙarfafa su kowa ya tabbatar da ya yi katin kaɗa ƙuri'a don tabbatar da ya samu 'yancin shi. Amma dai gashi kuma ana katin kaɗa ƙuri'a amma ana sayar da shi a ranar zaɓe. Da Peter Obi ya ce ya kamata duk wani talakan Najeriya da ya karɓi kuɗi ko abinci ko wani tukuici a ranar zaɓe ya sani cewa ya sayar da ilimin 'ya'yan shi, ya sayar da maganar tattagar tattalin arzikin ƙasa, ya sayar da asibitin da ya kamata a gyara, ya kuma sayar da dukkanin guraben ayyukan da za a samu wa 'ya'yan Najeriya. Yana mai cewa ayyukan more rayuwa da za a yi wa ƙasa ma ya riga ya sayar da su, saboda a cewar Peter Obi, duk wanda ya baka kuɗi kai zaɓe, to ka sha kurumin ka kawai, ya riga ya baka bashi ne kuma ka bashi dama ya duka cikin lalitar ƙasa kawai dinga dumbuzar dukiyar ƙasa. Da Peter Obi ya ce ma da Najeriya ba za su dawo daga rakiyar sayar da ƙuri'u ba, to shikenan za a rinka mulkin mulaka kawai, duk wanda ya saci kuɗin 'yan Najeriya sai ya tara ya danke, a ranar zaɓe ya fito da su kawai ya sai 'yan Najeriya a wajen zaɓe. Peter na wannan fito na fito da masu hankaɗa kuɗaɗe da ake gani yanzu kusan babu wata jam'iyya da ba ta yi a Najeriya ne. Ita kuma fadar shugaban ƙasa na gaya wa 'yan Najeriya cewa ai shugaban ƙasa riga ya shirya na hankaɗa wa gidajen talakawa a Najeriya guda 2,200,000. Kuɗaɗe da aka ware za a rinka hankaɗa wa 'yan Najeriya da aka yi alkawari kamar da dai aka faro tun a tsarin tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari.
Ƙaramin ministan ma'aikatar jin kai da rage raɗaɗin talauci a tarayyar Najeriya, Malam Tanko Sununu, shi ya sun koyo da wannan bayani a wannan rana ta Litinin. Yana mai gaya 'yan Najeriya cewa lalle gwamnatin Tinubu na son tunkuɗe talaucin da ya tagayyar talakawa. A saboda haka ya ce gwamnatin Tinubu ta riga ta buga tata da tantance Najeriya, ta gano tantagaryar talakawan da suka tagayyara, kuma su ne za a hankaɗa musu kuɗaɗe da ake tura wanda ba a faɗi ko nawa nawa za a tura musu ba. Amma da ya ce gidaje ne akalla na talakawa guda 2,200,000 da ya ce an tattauna, an tantance, an tabbatar da mutanen da za a tunkuɗa wa talaka ne na gaske. Yana mai cewa wannan kuma tsari ne na Tinubun da zai tunkuɗe talauci. Da kuma a baya ya ce ya ma tunkuɗa kuɗaɗen da suka kai akalla naira miliyan 41,000, naira miliyan 419,000. Da tuni ma ganin wannan alƙaluma na tallafi ya sa wasu 'yan kafafen sada zumunta suka fara zolayar fada shugaban ƙasa, domin kuɗi ne da ba a san yaushe aka raba su ba, amma an ce wai an kashe naira miliyan 419,000. Da 'yan Najeriya suke cewa ai dama idan aka kalli kalmar a turance, wato 419 kenan, da suka ce 419 kuma na nufin ba a san inda aka hankaɗa kuɗaɗen ba. To sai dai mu da yake mun san inda kuka hankaɗa saƙonin da kuka aike, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙonin da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce talaka da bai ga takin da aka ce an raba a jihar Kaduna ba. Sako daga Ɗantani Gwada. Raba mai gwaba ɗan Jako ya ce talaka bawan Allah, shugaba Tinubu kai ne wuka kai ne nama. Anya kuwa ka san halin da ake ciki a wannan zamanin? Mai wannan sako kuwa ya ce an ce ka ce ku faɗa 'yan arewa zaɓe mai zuwa mu haɗa kai mu zaɓi mutum ɗaya. Sakon Awwal Isa unguwan Jajaye Turawa. Ado dangane gidan wanzamai doka Kudon ya ce Uba Sani, manoma na godiya da takin da ka bayar. Kawo lawan zan kafi Kuboko ya ce sanatan shiya ta ɗaya ba fa magani a ƙasa ba. Mai wannan sako kuwa ya ce Allah ya ƙara wa 'yan siyasa masu yi wa jama'ar su ayyuka ƙarfin gwiwa, ba masu raba musu kuɗi ba. Sakon Alhaji Shu'aibu Dayar mai man jari mun kambar Zaria City. Sakon mana gaba kuwa ya ce an ce ka ce Allah ya ƙara muku ɗaukaka. Sakon Sunusi Ahmed Fatika. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse murafin iko suka na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan murafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 649 ne ga dukkanin masu muzuran matse murafin ikon su yo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Da mafa za su ano arziki babu kiran yan ku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Beguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa an yi tsum da tsummamuwar ‘yan tsuma tsanyawa. Yanda mankaran tsiya hauro biya sai kai da komiya aiki na bureduwar gungun adawar RPC. Da su waje bolantin da baya kan dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Tarewatawan hauro biya suna jalla kujewa a surwa da bolantin da baya ca an sha kulatin ɓangaren gufi. Da su a mulakawun hauro biya dangirai nasu ruwa da bolantina baya gedibi ba tafsai. Daida aka yi warewa gemawa zaga tumbiya a zaɓi zangan dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na taiwatan hauro biyawa a ƙurƙa'unsu. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.